الحمد لله منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى من جزاء. أما بعد، ينقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
I can write anything for you.
Yau muna 22 ga watan Ramadan, hijira ta babba dan babba farin jakada annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da a 21 ga watan huɗu shekara 2024, a wannan masallaci na tunawa da shehin malami Malam Muhammad Baba Gusau, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, a wannan unguwa ta Barakallahu bayan gidan man Dinawa a nan wannan gari na Gusau, wannan jiha ta Zamfara, inda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani, wanda muke fatan Allah ya sa ƙur'ani ya zama sababin tsira gare mu duniya da lahira. Abinda aka ce mu yi, Allah ka ba mu ikon yi. Abinda aka ce mu bari, Allah ka sa mu bari. Da abinda aka ambata na rahama cikin wannan littafin, Allah ka haɗa mu da shi, na azaba kuma Allah ka tsare mu daga gare shi. A jiya mun fara tafsirin suratu a Qul ya ayyuhal kafiruna, da haka ba mu kai ƙarshe ba, inda al'imamu Ibn Kasir yake cewa fa innal abida, mutumin da yake bautawa Allah ko mai bauta, labudda lahu min ma'abudin ya abuduhu, dole ya zamanto akwai abun bautar da yake bautawa. Da haka wa ibadatun yaslukuha ilaihi, da kuma ibadar da yake shiga zuwa gare ta. Far rasulu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, shi manzon Allah, wa atba'uhu, da waɗanda suke mabiyansa ne, ya abuduna Allah, suna bautawa Allah ne bima shara'ahu, da abin da Allah subhanahu wa ta'ala din ya shar'anta. Da haka Allah ya faɗa ya ce qul hadhihi sabili ad'u ila Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Allah ta'ala ya ce ƙulka ce musu hadhihi sabili, wannan ita ce hanya ta, shine tafarki na da aka yi zamanto a da'u ilallahi. Farkon aikin da nake shine in kira mutane su zo su bauta wa Allah, ba in kira su zuwa ga kaina ba. Ala basiratin, kuma ina kiran mutane ne akan basira, ana wa manittaba'ani, ni da duk wanda suke bina akan tafarkin nan. Shi yasa Allah ya ce ka ce musu wa subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah, wa ma ana minal mushrikin, kuma ni ba zan taɓa kasancewa daga cikin mushrikai ba. To shine Ibnu Kasir ya ce wa lihada kana kalimatul Islami, wannan ne yasa kalmar musulunci wacce ake shiga musulunci da ita, ita ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Ma'anar la ilaha illallah shine mafi ƙarancin ma'anar da ya kamata a ba kalmar shahada shine tauhidi, babu shirka. Ma'anar Muhammadun Rasulullah shine bid'a, wato sunna tsantsa, babu bid'a. Wannan shine mafi ƙarancin ma'ana ta la ilaha illallah. Shine ai la abu da illallah, ba wanda ya cancanta a bauta mai in ba Allah ba. Wasu wajen fassara kalmar shahada sai su ce wai ba wani a samamme in ba Allah ba. Ƙarya ne, ba shi ba ne ma'anarta. Akwai ababen da yawa ba wani, a'a, duk wanda aka bauta ma in ba Allah ba ne, to an yi bauta ga wanda bai cancanta a bauta masa ba. Da haka shine ma'anar kalmar shahada na gaskiya, la ilaha illallah, shine babu wani abun bauta da ya cancanta na gaske in ba Allah ba.
Sannan wala tariqa ilaihi, ba kuma hanyar da za a sanya za a bauta ma Allah din. Annafiyu da kuma isbati. Yayin da gaskiya in kika ce illallahu, to kin tabbatarwa da Allah cewa ya cancanta a bauta mai shi kaɗai, kar a haɗa shi da kuwa. Ma'anan Muhammadun Rasulullahi kuma shine ba yadda za a yi ki karɓi ya za a bauta ma Allah in ba manzan Allah ba ne ya zo da shari'ar daga gurin Allah. Shi yasa suka ce wajen ma'anan Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yana ɗauke da ma'ana guda huɗu. Na farko shine ta'atuhu fi ma amara, yi wa manzan Allah biyayya cikin duk abin da annabi ya ba da umarni ya ce a yi. Na biyu akwai wa tasdiquhu fi ma akhbara, gasgata annabi cikin duk abin da ya ba da labari ya ce ya faru ko yana faruwa ko zai faru, to wannan dole ki yadda da wannan. Na uku wastinabu ma naha anhu wa zajar, nisantar abin da annabi ya hani a kansa ya tsawatar. Na huɗu shine wa Allah yi ubadallah, kada a kuskura a bauta ma Allah illa bima shari'a, sai da abin da annabi ya zo da shi daga gurin Allah, ya ce wannan ita ce shari'ar da za a bauta ma Allah da ita. To da yawa daga cikin mutane yanzu ɓangaren kalmar la ilaha illallah furta lafazin kawai suke yi, ba su san me ma'anarta ba. Ɓangaren Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama shi ma furta lafazin kawai suke yi, ba su san ma'anarta ba. Na rantse muku da Allah, duk wacce ta gane ki, wallahi mun tsubba da buƙata ya mata wani abu. Da zaran ko ga wata ta tafi gurin malamin tsubbu tana faɗan la ilaha illallah, to wala ba ta gane abin da take faɗa ba. Amma tsaka shi yasa ko ga wasu daga cikin kafiran zamanin annabi suka kwammace wannan kalmar da su furta ta gara su mutu, saboda su sun san ma'anarta, suka zaɓa wa kansu wannan. Mu kuma yanzu sai ka ga mutum musulmi yana faɗar kalmar nan, amma wallahi ba tare da ya san ma'anar me yake faɗa ba. Wannan shine. To dan haka sai ya zamanto a wannan shine ma'anan kalmar shahada a dunkule. Kakki kuskure ki bauta wa kowa a doron ƙasa sai Allah. Sannan kakki ce za ki ibadar yadda wani ya koya miki, yadda ya ga dama, ba yadda annabi ya koyar ba. Ku kiyaye, duk wanda ya bauta wa Allah a doron ƙasa, ko shekara nawa ya ɗauka yana ibadar, wallahi in bai yi ibadar yadda annabi ya koyar ba, Allah ba zai karɓa. Manzon Allah fa inna ma alaihi ma hummila, shi annabi akwai abin da Allah ya ɗora mai na wajibi, shine zai faɗa muku ga abin da Allah ya ce. Wa alaikum ma hummiltum, kuma akwai abin da aka ɗora muku na wajibi cewa dole ne in manzon Allah ya faɗa muku abu ku yi masa biyayya. Amma Allah sai ne sai ce to an turo ni, duk mai so ya je gidan walima sharaɗinta shine kawai ni zan shiga gaba, ya biyo ni a baya kawai. Dama duk cikin ku ba wanda ya sani. Dan saƙon da aka turo ya faɗa muku cewa akwai walima, sai ya sa sharaɗi cewa sharaɗin kawai duk wanda ke so ya je to ya dawo baya, ni zan shiga gaba, ya biyo ni kawai. To wannan misalin da annabi ya bayar, ya ce gidan walimar da aka shirya ita ce aljanna. Wanda ya shirya walimar shine Allah subhanahu wa ta'ala. Shi manzan Allah shi aka ce ya zo ya sanarwa da mutanen duniya cewa akwai walima, ga kuma gidan da za a yi walima. Amma sharaɗi duk wanda ke so ya je gidan babu wanda ya sani, manzan Allah ne kaɗai gaba. To duk wanda ana tafiya ya zo ya ce zai daidai da annabi ko ya wuce gaban manzan Allah, wallahi ba inda zai je, dan shi ma bai sani ba. Kuka ga Allah ya ce wa in tuti'uhu tatadu, in manzan Allah kuke bi to zai shiryar da ku zuwa ga hanyar da za ta kai ku wannan gidan. Amma in kuka ƙi bin shi, wa ma alar rasulu illa al, ba abin da ke kan annabi sai isar da saƙon Allah, shikenan ya gama. Shi yasa gobe alkiyama i faɗa ice ati babal jannati fa astiftahu, ni zan fara zuwa ƙofar aljanna in kwankwasa kwankwan kwankwan kwan in ce a buɗe. Idan manzon Allah ya je kwankwasa kwankwan kwankwan kwan, mala'ikun da ke tsaron aljanna, fa yaqulu al-khazinu, mala'ikan da ke tsaron aljanna zai ce man anta, waye ke kwankwasawa? Manzon Allah ya zance sai ce, sai in ce fa aqulu, sai in ce ana Muhammad, ni ne Muhammad. Sai mala'ika ya ce to dama bika umirtu Allah afta, kai aka yi umarni aka ce in fara buɗewa.
Kar a fara buɗewa kowa kafin kai. To wannan annabin da shi zai je fara kwankwasa ƙofa aljanna, kwankwan kwankwan kwan, a buɗe. Billahi allazi la ilaha illa in baki bi bayan sa ba a nan duniya, wala ba yadda za a yi lokacin da za a je a buɗe ƙofa aljanna a kwankwasa a ce a shiga, wai ya zamanto kina shi yasa dole ku zamanto za ki sallah, za ki azumi, zakka, aikin haji, duk wata ibada da za ki, to ki tambaya ki ji ya annabi yake yi, sai ki za ki zauna lafiya. Wannan ya shaɓi ɗaya Rasulullahi, Annabi Muhammad ɗan saƙo ne daga gurin Allah. To don haka sai ya zamanto malam ya ce wal mushrikuna, amma mushrikai, ya'buduna ghayrallahi, suna bauta ma wani Allah, ibadatan, ibadar da lam ya'zan biha Allah, Allah bai musu izini ba. Walihada qala lahum ar-rasul, da wannan ne manzon Allah sai ya ce musu lakum dinukum waliya din, addinin kuna gare ku, nima addini na na gare ni. Yace kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya faɗa gashi nan cewa in kaddabuka, idan ka zo da sako daga gurin Allah suka ce ƙarya kake, Allah ya ce fa qulli amali wa lakum amalukum, to naku aikin na tare da ku, nawa aikin na tare da ni, antum bari'una mimma a'malu, ku ba ruwanku da abin da nake yi na aiki, wa ana bari'un mimma ta'malun, kuma babu ruwanku da abin da kuke yi na ainihin wato aiki. Haka Allah madaukakin sarki ya faɗa. Sannan irin waɗannan ayoyin ya faɗe cikin Alƙur'ani, ya ce qul atuhajjuna fillahi wa huwa rabbuna wa rabbukum.
قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون.
Kun ga Allah ya ce qul, ka ce musu, atuhajjuna fillahi, yanzu ku za ku dinga kafa min hujja akan lamarin Allah bayan na fi ku sanin Allah, Allah da yake wa huwa rabbuna wa rabbukum, shine ubangiji na, shine ubangijinku, walana a'maluna wa lakum a'malukum, kuna da aiki da kuke irin naku, mu ma muna da irin namu, amma wa nahnu lahu mukhlisuna, mu aikin mu Allah kaɗai muke wa, ba ma haɗa Allah subhanahu wata'ala da wani. Sannan ya ce wa idza sami'u lagawa a'radu anhu.
وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له عابدون.
Allah ta'ala ya ce wa idza sami'u lagawa, in suka ji yasashiyan magana, a'radu anhu, sai su kauda kai daga wannan maganan, wa qalu, sai su ce lana a'maluna wa lakum a'malukum, aikin mu yana wajen mu, naku yana gurin ku. Saboda da aikin kware da aikin banza ba su haɗuwa, da bautar Allah shi kadai da bauta mu wani Allah ba su haɗuwa. Shi yasa Allah sai ya ce ka ce musu salamun alaikum la nabtagil jahilina. Sannan Allah ya ƙara faɗa yake cewa falidhalika faɗa wastaqim kama Umar.
فلذلك فادع واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم.
Wa qul amantu.
وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم الله ربنا وربكم لنا أعمالنا ولكم أعمالكم.
La hujjata bainana.
لا حجة بيننا وبينكم الله يجمع بيننا وإليه المصير.
Allah ya ce falidhalika, saboda wannan, faɗu, ka kira mutane zuwa ga tafarkin Allah, wastaqim, sannan ka tsayu, kama umirta, kamar yadda aka yi maka umarni, wala tattabi ahwa'ahum, kakkaba abin da zuciyar mutane ke so. Wa qul, ka ce masa amantu bima anzalallahu min kitabin, duk abin da Allah ya saukar na littafi na yi imani da shi. Wa umirtu li a'dila bainakum, sannan an umarce ni in yi adalci tsakaninku. Allahu rabbuna, Allah shine ubangijinmu, wa rabbukum, shine ubangijinku, lana a'maluna wa lakum a'malukum, kuna da naku aikin da kuke mara kyau, kuna da namu, muna da namu aikin da muke na ƙwarai. Da aka la hujjata bainana wa bainakum, inda ba wata hujja tsakaninmu da ku.
Allahu yajma'u bainana, Allah zai tara tsakaninmu gobe alkiyama, wa ilaihi almasir, dama gare shi makoma take. To shine a nan gurin sai ya ce wa qala al-Bukhari, yuqalu, al-Imam al-Bukhari ya ce akan ce lakum dinukum shine al-kuffaru kafirai, waliya din shine al-islam, ni kuma ina da nawa addini shine na musulunci. Walam yaqul dini, bai ce addini na ba, li'anna al-ayati bin nun ko li'anna al-ayati bin nun, domin al-ayat bin nun, fa hadafa al-aya, sai aka hazafa aya, kama qala, kamar yadda ya ce fa huwa yahdin, magana Annabi Ibrahim ya ce Allah ne ke shiryar da ni, wa yashfin, sannan ya warkar da ni. Da haka akwai wannan ya'un din, akwai wannan ya'un guda biyu. Wa qala ghayruhu la a'budu ma ta'buduna al'ana, bazan bautawa abin da kuke bautawa yanzu ba, wala ujibukum fi ma baqiya min umrikum, bazan karɓa muku cikin abin da ya rage a rayuwata ba, wala antum abiduna ma a'budu, ku ba za ku bautawa abin da nake bauta ba. Wa humul ladina qala Allah, su ne wa'inda Allah ya faɗa a kansu ya ce wala yazidanna kathiran minhum, wala zaka samu da yawa a cikin su, ma unzila ilayka min rabbika, abin da Allah ya saukar daga gurinka Ubangijinka bai ƙara musu komai sai tuguyanan wa kufara, ɗagawa da kafirci kawai. Yanzu Qur'ani da Allah ya saukar, akwai waɗanda Qur'anin nan kullum aka karanta banda nisa da Allah ba abin da yake ƙara musu. Wa naqala Ibn Jarir an ba'da ahli al-arabiyya, wasu daga cikin malamai sun nakalto daga Ibn Jarir Tabari, daga wasu daga cikin malamai da suka san lugar Larabci, to anna zalika min babi ta'kidi, wannan yana daga cikin babin karfafawa, ka qaulihi fa inna ma al-usrin yusra, a maimaita inna ma al-usrin yusra, wa ka qaulihi latarawunna al-jahim, za ku ga wutar jahimu, thumma latarawunnaha, sannan za ku ganta ainul yaqini, gani na ido. Fa hadhihi thalathatu aqwalin, wa innan maganganun guda uku. Awwaluha, na farko shine ma zakarnahu awwalan, abin da muka ambata farko. Asani, na biyu, ma hakahu al-Bukhari, abin da al-Imam al-Bukhari ihkaito, wa ghayruhu, da wannan min al-mufassirin, daga cikin malaman tafsiri, anna al-murada la a'budu ma ta'buduna wala antum abiduna ma a'budu, shine bazan bautawa abin da kuke bautawa fil madi, cikin abin da ya wuce, wala ana abidun ma abattum, sannan la a'budu ma ta'buduna wala antum abiduna ma a'budu, bazan bautawa abin da kuke bauta, ku ba za ku bauta abin da nake bauta ba a abin da ya wuce. Sannan wala ana abidun ma abattum wala antum abiduna ma a'budu fil mustaqbal, ni ba zan bauta ma abin da kuke bauta ba, kuma ba za ku bauta ba abin da nake bauta ba a nan gaba. Saboda wa'annan da Qur'ani ke magana da su a wannan lokacin, a cikin ilimin Allah, Allah ya riga ya sanar da annabi cewa ba wanda zai musulunta a cikin su, kowa akan kafirci zai mutu. Wa thamma qaulur rabi, sannan akwai magana ta huɗu, huwal murad bi qawlihi la a'budu ma ta'budun, shine nafal fi'ila, Allah ya kore aiki, li'annaha jumlatun fi'iliya, saboda jumla ce ta aiki. Wala ana abidun ma abattum, ni ban kasance mai bautar abin da kuke bauta ma. Nafa qabulahu lidhalika bil kulli, Allah ya kore cewa annabi ba zai taba karɓar wannan kwata kwata ma, li'anna an-nafi bil jumlati lismiyya akadu, saboda kore abu da jumla ta suna a Larabci, tunda muna da jumla guda biyu, muna da jumla ta fi'ili, muna da jumla ta suna, sannan muna da abin da ake ce masa shibhu jumla. To da haka sai ya zamanto ita jumla ta ism ta suna tadullu ala dawami wal istimrari, shi yasa Allah ya amfani da ita a nan gurin cewa wato wala ana abidun ma abattu, sai ce fa innahu fa ka'annahu nafal fi'ila, kaman Allah ya kore aiki, wa kaunahu, da kuma kasancewa sa qabilan lidhalika, yana wato fuskantar wannan. Wa ma'anahu, ma'anar wannan shine nafiyul wuqu'i, wato korewar aukuwa haka, wa nafiyul imkani shar'i aidan, da kuma kore haka a shari'a cewa ba zai yi ba. Wa huwa qawlu hasanun aidan, wallahu a'lam. Wannan shine akhiri tafsir suratu qul ya ayyuhal kafiruna, walhamdulillah. Sai tafsir surati idza jaa nasrullahi wal fath. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت.
واستغفره إنه كان توابا.
Wannan surar da muka karanta muka wuce ta Suratul Kafiruna tana karantar da mu abin da malamai suke ce masa taqriru aqidatul qada'i wal qadar, tabbatar da aqidar abin da ake ce masa alqada'u wal qadar. Alqada'u shine abin da Allah ke hukuntawa, alqadar kuma shine abin da Allah ke kaddarawa. Suna da bambanci ta yadda wa annal kafira man kafara azalan, kafiri shine wanda ya kafirce tun fil azal, sannan mumini shine wanda ya imani tun fil azal. Me yasa aka faɗi wannan? Saboda wanda yake kafiri ne a farko, daga baya sai ya dawo ya koma musulunci, wannan ya nuna cewa ba kafiri ba ne ta tun fil azal. Matsala ya samu, ɗabi'arsa ta canza daga wani abu zuwa wani abu. Kamar yadda ana samu ku ga mutum yana musulmi, daga baya ƙarshen rayuwarsa ya bar musuluncin ya koma wani abu, ana samu. To musulmi na tun fil azal shine wanda ya tashi a musulunci ya mutu akan musuluncin. Kafiri na tun fil azal shine wanda ya tashi a kafircin ya je ya mutu a kafircin. Amma wanda ya canza daga kafirci zuwa musulunci, wanda ya nuna maka asali dama matsala ya samu, ba kafirin ba ne, ta yadda Allah bai kaddara zai mutu akan kafircin ba. Wanda ya kuka ga ya kama musulunci tiriyan tiriyan, daga ƙarshe ya bashi ya koma wani abu, asali akwai abu dalilin da yasa yake yin musuluncin, ba musuluncin Allah da annabi ba ne farko tukunna. Wannan shine. Sannan suran nan tana nuna mana cewa wato jibintar Allah subhanahu wata'ala ga manzansa ta hanyar kariyar da ya bashi, ta yadda duk wani abu da za a kawo annabi na tarkace da shirme da sunan haɗin kai a zauna lafiya, Allah ba zai taɓa yadda manzan Allah ya karɓi wannan abun ba. Sannan abu na uku da suran nan take karantar da mu shine wato taqrir wujudul mufadala baina ahlil imani, tabbatar da cewa akwai fifiko fa tsakanin masu imani da waɗanda suke kan kafirci da waɗanda suke kan shirka. Ba za a taɓa zama wai a ce duk ɗaya ba ne, ba zai taɓa yiwa ba. Tsakanin imani da kafirci, musulunci da kishiyan musulunci, akwai tazara, ba ɗaya ba ne. Wannan sura ta Suratu Idza Ja'a Nasrullahi ana ce mata Suratul Nasri. Gashi nan za mu ga cewa hiya madaniyatun, a Madina ta sauka. Sannan tana da ainihin wato harafi guda 77, sannan tana da kalmomi guda 10, ita ma tana da ayoyi guda uku. A garaduha, manufofinta, Ibnu Ashur a cikin At-Tahrir wa Tanzil yake faɗa cewa wal gardu minha, manufar wannan sura shine alwa'du bi nasrillahi kamil, wato bi nasrin kamil, alƙawari da Allah yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da taimako cikakke min indillahi, daga gurinsa, ko kuma buɗe, da kuma bishara cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai shiga Makka, bi dukhuli kala'ikin kathira fil islam bi fatihi wa bidunihi, da kuma bishara da Allah ya wa manzon Allah cewa zai shiga garin Makka. Idan ya shiga garin Makka, lokacin ne za a samu tarin mutane dandazo za su zo suna karɓar addinin Allah. Mun san cewa manzan Allah ɗan garin Makka ne, a nan aka haife shi, a nan ya taso, yana da ‘yan uwa da dangi da komai. Na faɗa a nan gurin na ce ɗabi'ar mutane suna son nagartaccen mutum, shine as-salihu, amma ba sa son al-muslihu. Al-muslihu shine wanda ya gyaru kuma yana so sai al'umma ta gyaru, to mutane ba sa son shi. Saboda haka abin da suke so shine ke mutu ne kirki ce, eh, muna son ki, idan za a zauna da ke, saboda duk abin da za ki gani na wanda ba daidai ba, ke dai tun da kin gyaru shi kenan. Amma daga ran da kika sa ma kanki cewa in kika ga abin da ba daidai ba sai an kin yi magana a gyara, to daga nan kin ɗauko da laba gaba, za ki fara rigima da mutane da rikici da mutane. Wannan shine abin da ya faru da manzon Allah. Ya taso kasancewarsa mutumin kirki, bai taɓa kowa ƙarya ba, bai taɓa cin amana kowa ba, bai taɓa kowa ha'inci ba, ba a same shi da yaudara ba a shekara 40. Sun san mutumin kirki ne nagartacce.
Amma ɓannar da ke cikin lalacewar society, tunda a Kaba kawai an zo an ajiye gumaka 360 da wani abu, adadin kwanakin shekara ana bauta musu. Wani gunkin aka bauta mai yau, sai a ce to ya haƙuri sai shekara mai zuwa. Har sai da ta kai kowace ƙabila da nata gunkin, kowane gida da nasu, a gidan ma kowane ɗaki da nasu. Har sai da ta kai idan mutum zai yi tafiya sai ya gunkin dabino. Idan ya tafi daji kuma ya ji yunwa ta yi yunwa, sai ya ba gunkin haƙuri, ya ɓantare hannun hagu ya cinye. In an ƙara tafiya ba wani abincin, ya ɓantare hannun dama ya cinye, ya ɓantare ƙafa da gangan jikin, ya ba gunkin haƙuri, ya ce in ya dawo zai wani. Haka ba aka dinga yi fa. A cikin irin wannan yanayin Allah ya tashi annaba, aka ce wannan ɓannan ana so ya gyara ta. To daga nan ne bala'i da rigima suka fara. To da aka ɗan kira ba'a tsokana ya zo wucewa, sai ya gitta a ce ya ayyuhal ladina zila alaihi zikir, ya kai wanda aka saukarwa da Qur'ani. Sai annabi ya waigo a ce masa innaka lamajnun, kai dai mahaukaci ne. Maganar da suke faɗa ta safa daban, ta ranar daban. Wani gurin a ce balqalu adgasu ahlamin, yayin mafarki ke zuwa karanta mutane. Baliftarahu, a ce kirkiro waye. Bal huwa sha'irun, a ce kai mawaki ne ma. Haka ake faɗa. Wani gurin a ce asatirul awwalin iktatabaha, tatsuniyar mutanen farko yake zuwa ya je rubuta mutane bukuratan wa asila, sai ya zo yana karanta wa mutane da safe da yamma. Har Allah madaukakin sarki sai da ya ce wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin qala alladhina la yarjuna.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاءنا ائت بقرآن غير هذا أو بدله. قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي، إن أتبع إلا ما يوحى إلي، إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Allah ya ce wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin, idan manzon Allah ya zo yana karanta musu ayoyin Allah bayyanannu, qala alladhina la yarjuna liqa'ana, wa'inda ba sa ƙaunar su haɗu da mu sukan kalli manzon Allah sai masa i'ti bi qur'anin ghairi hadha aw baddilhu, in kana so mu bi ka, ka zo da wani qur'anin ba wannan ba, wannan din ko kuma a dan caccanje wasu abu idan kana so mu bi ka. Allah ya ce kul, ka ce musu ma yakunu li, bai dace gare ni ba, an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, in canza alqur'anin daga gurin kaina, in attabi'u illa ma yuha ilayya, ni ma ban bin komai sai abin da Allah ya mun wahayi ya ce in bi. Inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim, ina jin tsoro in na saba ma Allah akan abin da ya ɗora ne ce in isar, azabar wuni mai girma shine alkiyama. Allah ya ce kulka ce masa law sha Allah.
قل لو شاء الله ما تلوته عليكم ولا أدراكم به، فقد لبثت فيكم عمرا من قبله، أفلا تعقلون.
Allah ta'ala ya ce kulka ce masa law sha Allahu, da Allah bai ga dama ba, ma talautuhu alaikum, da ban zo na karanta muku wannan alqur'anin ba, wala adrakum bi, da ban sanar da ku mai littafin ba. Sai ya ce faqad labistu fikum umran min qabl, ai na zauna cikin ku shekaru da yawa har shekara 40 kafin Allah ya aiko ni, ai ban miƙe na zo na ce muku Allah ne ya aiko ni ba. Ya ce musu afala taqilun, yanzu ba za ku yi hankali ba. To daga nan da aka fara wa manzan Allah wahayi, manzan Allah bai zauna ba. Wahayin farko da ya yanke na ikra a cewa annabi ya karatu, suka rabu da mala'ika. Daga nan ya ce wata rana baina ana amshi, ina cikin tafiya a Makka, isamitu sautan minas sama'i, sai na ji wani sauti daga sama kawai. Manzo Allah ya ce farafa'atu basari, sai na daga ido na kawai da na ji sauti daga sama. Ya ce fa'idal malakul ladhi ja'ani bi Hira'in, sai ga mala'ikan da ya zo same ni a kogon Hira. Sai na gani wannan mala'ikan yanzu gashi a sama, jalisun alal kursi, yana zaune akan kujera tsakanin sama.
Manzo Allah ya ce faru'ibtu, da aka firgitar da ni sai na dawo gida, sai na ce wa matata na Khadija, zammiluni, zammiluni, ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni. An lulluɓe manzo Allah yana cikin mayafin ne Allah madaukakin sarki ya ce masa ya ayyuhal muddathir.
يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر.
Kun ga Allah sai ya ce masa ya ayyuhal muddathir, ya kai wanda ka lulluɓa da mayafi, to kum, tashi zaka yi, fa anzir, wa'azi zaka shiga yi. A wajen wa'azin nan ne da aka ce zai shiga yi, sannan aka ce fa ya fara da danginsa na kusa, wa anzir ashirataka al-aqrabina. Da aka suratu tabayyada da za ta biyo baya, za ku ga da annabi ya tara su yi musu wa'azi, a nan ne fa aka samu Abu Lahab ya ce wa manzo Allah ne saboda wannan kai ka tara mu. To daga lokacin ne ya faɗi maganar da ya faɗa, shi ma Allah daga lokacin ya tsine mai albarka. Wannan shine abin da ya faru. To haka a ɗaiɗaiku sai da aka shekara 3 ana musulunci a ɓoye, sai dai a taro a Darul Arqam. Daga shekara 3 ne aka ce a bayyana. A wannan shekara 3 har shekara 10 ta cika, aka yi hijira aka baro garin Makka aka taho Madina, cikin wahala ake, an azabtar da wasu. Wannan duka kan ba ma a magana. Yanzu irin su Bilal, wanda ya san irin yadda Makka take da mugun bala'in zafin rana, wane nan in ana maganan zafin rana aka an haɗa da can, to wallahi bari za a yi sai rana ta taki, bayan an gama dukansa saboda ya musulunta, sannan a baya za su ja shi a yashi kamar yadda ake wuri. Haka ake. Ga Sumayya mamar Ammaru dan Yasir, kashe ta aka yi. Haka aka dinga wa sahabbai. Haka annabi yana kallo ana azabtar da mutane, wallahi bai iya musu komai, saboda lokacin a Makka ba su da wanda zai taimake su. Da haka masifa ta yi masifa, annabi ya ce wa sahabbai su bar garin Makka, wasu su tafi Habasha su je su zauna. Bayan sun bar Makka sun tafi Habasha sun je sun zauna, aka sake tashin mutane daga Makka aka bi su Habasha, ana so a dawo da su garin Makka don kawai a ci gaba da musu azaba. Haka ake, aka takure manzon Allah, aka hana da'awar, har sai da ta kai irin su Uqbatu bin Abi Mu'aytin, akwai ran da manzon Allah ya zo Ka'aba yana sallah, suka je suka ɗauko mahaifar raƙumi suka ɗorawa annabi a jiki. Raƙumi an feɗe shi, mahaifar da ke jikinsa a je a ɗauko ta da jini da komai saboda wulaƙanci, a zo a ɗora maka a jiki. Ko manzon Allah ya zo yana sallah, a koran da Uqbatu bin Abi Mu'aytin ya shaƙe manzon Allah sai da ƙwalla ta fito mai. Duk wannan rashin mutuncin an yi. To daga ƙarshe aka zo kawai aka ce to ai yanzu ma abin da za a yi ɗayan uku, aka yi mitin a Darun Nadwa, aka ce ko a kashe shi, ko a kore shi, ko a ɗaure shi. Allah ya ce wa idh yamkuru bika alladhina kafaru li
وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.
Kunga Allah ya ce wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, ka tana lokacin da kafirai suka zauna aka kulla maka makirci, ana kawo shawara, wasu suka ce a kama ka a ɗaure, wasu suka ce a kashe ka, wasu suka ce a kore ka daga garin, garin fa da aka haife shi ba. Amma lokacin da aka fara mai wahayi, da ya zo ya samu Nana Khadija ya ce mata ya ga wani abu, tunda shine ranar farko da suka ci karo da mala'ika. Nana Khadija ta ce wallahi Allah ba zai wulaƙanta ka ba saboda kana yin kaza, kana yin kaza, kana yin kaza, kana yin kaza. Daga nan ne sai ta ɗauke shi suka tafi wajen Warqata bin Nawfal. Mutum ne da yake rubuta Attaura da Injila daga wancan yaren da suka sauka zuwa Larabci. Lokacin da suka je, tsoho ne, dattijo ne, shekaru sun ja. Da ta zo ta samu Warqata bin Nawfal ta ce masa yabna akhi, ya kai ɗan ɗan uwana, saurara daga ɗan ɗan uwanka ka ji. Manzon Allah ya bashi labarin abin da ya gani. Sai Warqata bin Nawfal ya ce masa ai hada na Musa alladhi nazzala Allahu ala Musa, ai wannan abin da ka gani mala'ikan da yake saukarwa annabi Musa ne, kai ma ya zo maka. Sai ga Warqa ya ciji hannu.
Ya ce, kai co, ina ma a ce ina matashi lokacin da mutane za su kore ka daga garin nan, wallahi da na baka gudunmawa. Manzo Allah ya tsaya yana mamaki, ya ce, awa mukhrijiyahum, yanda mutane za su iya korata a garin nan bayan saboda yadda da ni ma Aminu suke ce min? Sai ya ce masa, ai lam ya'ti rajulun qattu bi misli ma ji'ta bihi illa udiya. Ba wani dan adam da zai zo da irin abin da ka zo da shi daga gurin Allah sai an yi gaba da shi, sai an yi rigima da shi, sai an kore shi daga garin. Wadaka kuma abu daga ƙarshe abin da ya tabbata kenan. Ran da manzan Allah zai bar garin Makka, haka ya fita wajen gari ya batta, ya kalle ta, ya ce, wallahi ba don mutanenki sun fitar da ni daga cikinki ba, ke ce mafi soyuwar gari a gurina, wallahi da ba zan fita ba. Haka yana ji yana kallo. Tafiya ce fa a ƙasa ta kai kilomita 400 da wajen 30 fa, a lokacin da ba mashin ba mota, duk wa'annan ababen, a'a, a ƙasa. Sannan kakku ga manta cewa dawai yanzu kawai ka ji cewa garin bai ma ba, bari in shirya kayana in fice da sauƙi. A'a, tafiya ce za ka yi ta cikin taka tsantsan da kafa kafa, saboda akwai wanda za su biyo bayan ka, su kuma ranka suke nema. Kuma haka aka yi. Annabi ya bar garin Makka yana ji yana kallo, garin da aka haife shi, yana da 'yan uwa da dangi da komai, amma dole fita daga cikin garin, sai da aka saci lokaci sannan aka iya ficewa ma daga cikin garin, sannan aka bar shi saboda ana neman shi za a kashe. Saboda haka wannan abin da aka yi wa annabi da ya bar garin Makka bayan shekara 13 yana da'awa, to a cikin shekara 10 kafin ya bar duniya ya dawo ya karɓi wannan garin. Shine in kana nuzuluha inda munsarifin nabi sallallahu alaihi wasallama min Khaibar, ko da yake saukarta lokacin da annabi ke dawowa daga Khaibara ne, kamar yadda Ibnu Abbasin ya ba da labari ɗaya daga cikin maganganun shi. Wal ima'u, da kuma nuni ila annahu hina yaqa'u dhalika, cewa lokacin da wannan abin zai faru, qad iktaraba intiqalir rasulillahi ila al-akhirah. To wannan alama ce da zaran annabi ya ganta, to shi kuma asamin din da Allah ya dora mai alama ne na cewa ya kusa zai bar duniya ya koma zuwa ga Allah. Wa wa'aduhu, sannan Allah ya masa alƙawarin cewa zai masa gafara, gafara cikakkiyar da babu wani abu da zai ƙara biyowa bayan ta akan kowane irin abu, a ce ko na zargi ko wani abu, wato a wanda zai kawo tsoro ko firgici ko wani abu. Da haka sai ya zamanto Allah Maɗaukakin sarki sai ya faɗa gashi nan, an Abdullahi bin Abbasin, an Ubaidillahi bin Abdullahi bin Utbata ƙala, yake cewa ƙala li ibn Abbasin, ya ibn Utba, a ta'alamu akhir suratin min alqur'ani nazala? Kasan ƙarshen sura da ta sauka? Qultu, sai nace na'am eh. Sai ce idza ja'a nasrullahi wal fath, ita ce idza ja'a. Qala, sai ce sadakta. To Allah sai ya ce wa manna Allah, idza ja'a nasrullahi, idan taimakon Allah ya zo maka, wal fathi, sannan ka samu buɗe garin Makka, wa ra'aitan nasa, kaga mutane da ana shiga addini ɗaya ɗaya, ka gansu yadkhuluna, suna shigowa, fi dinillahi, a cikin addinin Allah, afwajan, jama'a jama'a, to fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, to kai tasbihi tare da gode ma Ubangijinka, sannan ka nemi gafarar Allah, innahu kana tawwaba, saboda shi Allah ya kasance mai yawan karɓar tuba ne. An Ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas kale yake cewa kana Umaru yudkhiluni ma'a ashyakh Badr, Sayyidina Umar yana shigar da ni tare da dattijai manya waɗanda suka halarci yaƙin Badar. Shi Badar da aka yi wani wuri ne tafiyarsa kilomita 200 daga Madina zuwa gurin. Yana cikin guraren da in za ka je yawo sai dai ka je dan tarihi, amma ba dan ibada ba. Akwai guraren da ake zuwa dan ibada, kaman dutsen Uhud yana ciki, Masjidu Quba yana ciki, sannan Baki a makabartar sahabbai tana ciki, Rauda tana ciki. Saboda haka amma mu mun tashi mun je Habbadar ɗin nan, mun gani inda aka yi duk waɗannan yaƙe-yaƙen, har yanzu gurin yana nan yadda yake. Har dutsen inda mala'iku suka sauka ranar yaƙin Badar duk sai da aka nuna mana. Waɗanda aka rufe a wajen yaƙin nan da suka mutu.
Adadinsu duk sai da aka nuna mana ga makabartarsu, ga su a kwance. Wadaka wanda suke so da muka je duk mun ɗauko tarihin abin da duk ya faru. To irin waɗannan guraren mun zazzagaya. Wata rana in Allah ya sake kai mu har Tabuka sai mun ji inda ake faɗan nan. Tafiya ce daga Madina zuwa gurin, kafin a je a dawo kilomita 1600 ne, don kowane tafiya zuwa 800, dawowa 800, kuma haka sahabbai suka yi ta a ƙasa. Saboda haka wahalar da suka sha kamar fa daga nan zuwa Legas a ƙasa ba. To shine yake cewa yana shigar da ni tare da dattijan Badar. Faka anna ba'dahum wajada fi nafsihi, kaman wasu daga cikin dattijan sun dan samu damuwa, saboda suna ganin Abdullahi dan Abbas dan ƙaramin yaro ne, su suna manya, ta yaya za a dinga shigo da ƙaramin yaro yana zama tsakaninsu? Faƙali, sai ya ce lima yadkhul ha za ma'ana? Ɗaya daga cikin sai ce, addan me za a dinga shigo da wannan yaron tare da mu, walana abna'un misluhu, bayan muna da ƙananan yara kamar shi? Faƙali Umar, sai Umar ya ce innahu mimman alimtum, ai yana daga cikin waɗanda kuka san ko shi waye. Fada'ahum zata yawmin, sai ya ainihin wato kira dattijan nan da suke ganin bai kamata Abdullah dan Abbas yana zuwa ba yana zama tare da su. Fa'adkhalani ma'ahum, da ya kira su sai ya kira Abdullahi dan Abbas sai ya shigar da shi tare da su. Yace falamma ra'aitu annahu da'ani, lokacin da na ga cewa ya kira ni fihim a cikin su yawma izin, a wannan ranar, ko fa ma ra'aitu annahu da'ani fihim yawma idin, Abdullahi dan Abbas ya ce ina ganin ba fa komai yasa Umar ya kira ni a wannan ranar ba tare da ni da su, illa luriyahum, sai dan ya nuna musu wani abu kawai. Faqala, sai ya ce ma taquluna fi qaulillahi, mai za ku ce akan faɗin Allah ta'ala idza jaa nasrullahi wal fath? Faqala ba'duhum, sai wasu suka ce umirna an nahmudallah wa nastaghfirahu, ai an umarce mu abin da surar take nunawa kenan, mu gode ma Allah, mu nemi gafararsa, idza nasarana wa fataha alaina, idan ya taimake mu ya ba mu dama muka buɗe garin Makka. Wa sakata ba'adun, wasu kuma suka yi shiru cikin manyan. Falam yaqul shay'an, ba wanda ya ce komai. Faqala li, sai manzan, sai Abdullah dan Umar, sai Usaina Umar ya ce masa akadhalika taqulu ibn Abbas, to kai mai fahimtar ka haka zaka ce? Ina fata kun fahimta. Da wannan ne malamai suka ce a sahabban Annabi ba wanda zai ce maka ya san da hadisan manzan Allah. Sahabin da kake ganin babba ne yana da zimtar Annabi kullum, to akwai wani hadisin da yana iya kubuce mai sahabin da kake ganin ƙarami ne bai kai shi ba, sai zamantu ya fahimci wannan hadisin. Ya ce to kai mai fahimta ka ibn Abbasin? Fa qultu, sai na ce la, ni gaskiya ba shi ba ne fahimta ta dangane da sura. Fa qala, sai ce to ma taqulu, to me zaka ce kai? Fa qultu, sai na ce huwa ajalu rasulillahi a'lamuhu lahu. Yace wannan surar abin da take nunawa ajalin manzon Allah ne ya kusa zuwa, Allah ke sanar da shi ta wannan hanyar. Yace idan taimakon Allah izo maka da buɗe, kaga mutane suna shiga addinin Allah jama'a jama'a, to ka riga ka gama asamin. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, to kayi tasbihi tare da gode ma Allah, ka nemi gafararsa, saboda innahu kana tawwaba, shi Allah mai yawan karɓar tuba ne. To qala Umar bin Khattabi, sai Umar dan Khattabi ya ce la a'lamu minha illa ma taqulu, ya ce ni kaina ban san komai akan ta ba sai abin da ka faɗa ɗin nan. Ku fahimci wannan. Saboda haka yaro ko ƙarami ne in yana da karatu to babba ne. Babba duk girmansa in bai da karatu, in ana magana kuma ya ce an rena shi, to shi fa yake wa mutane rashin kunya yanzu. Ku gane wannan. Kun ga dai yanzu nan manya-manyan wa sahabbai ne, amma Abdullahi dan Abbas da sai na Umar yana so ya nuna matsayinsa, saboda su suna ganin ai bai kamata a ce ba yana zuwa, dan in yara ne ai suna da yara irin shi. To magana shi ne yaran irin shi suke a mustawa ta karatu. Da haka shi yake da wannan title din ake ce masa habru hadhihi umma ko turjuman hadhihi umma, wato wanda yake fassara Qur'ani na wannan al'umma. Dan Annabi ya masa addu'a ya ce Allahumma faqihu fid dini, Allah ka fahimtar da shi addini sannan ka sanar da shi fassara alqur'ani.
To wannan shine dalilin da yasa Allah madaukakin sarki ya ce idza jaa nasrullahi wal fath, idan taimakon Allah ya ainihin wato zo. Da haka ita nasara da ƙarama da babba, in kika same ta, in kika sa kanki zaki wani abu, to ki ɗauka cewa baki da kowane irin abu a ciki, duka na Allah ne. Da haka za mu ga Allah ya kawo alhasru wal qasru, ya haɗe, ya ce wa man nasru illa min indillahi. Ba wata nasara da take zuwa face daga gurin Allah subhanahu wata'ala take zuwa, wanda yake ainihin wato mabuwayi. Da haka kun ga Abdullahi dan Abbas a nan gurin, kuma haka majalisar Sayyidina Umar take, tana haɗa matasa sannan tana haɗa dattijai. Sharaɗinta kawai ka zama makarancin Alƙur'ani, shine sharaɗin da ke sa ka zauna a majalisa. To da haka yanzu wasu sun daina auna karatun mutane da abin da suke faɗa na dalili, sai dai da shekarunsu. Da haka yanzu duk girman mutum in ya faɗi maganar da ba daidai ba, ka ce ba daidai ba ce a ilimi, sai wani ya kalli cewa to ai shi yana da furfura, kai baka da furfura. In ba renin wayo ba, yaya za a yi magana duk furfurar shi, kai da baka da furfura ka zo ka ce magana ba daidai ba ne? Ba haka ake yin addini ba. Yanzu kamar yadda Abdullahi dan Abbas a nan gurin Umar yayi, lallai an umarce mu a musulunci cewa abubuwa biyu: su na sama su tausaya wa na ƙasa, na ƙasa su girmama nawa na sama. Haka manzo Allah ya faɗa, ya ce yana daga cikin alamar girmama Allah shine girmama ikramu zi shaybatul muslim, sannan kuma girmama ma'abucin alqur'ani. Haka manzo Allah ya faɗa. Amma fa a sani ba zai taɓa yiwa ma wani ya zo ya kawo abu addini ba daidai ba, kuma sharaɗin kawai wai shine saboda ya yi farfara kai ba kai farfara, sai ya ce to shikenan a ƙyale shi duk abin da ya faɗa. Yanzu wanda ya zo ya halatta muku bilicin ba yana da farfara ma? Da farfararsa ya zo kawai ya ɗibi abin nan, ya ɗibi daji, ya ce kawai wai bilicin ya halatta amma sharaɗi wa in likitoci ne. Wanda likita ne to zai halatta bilicin? Ba wannan likitan da, saboda abu ne da cutarwarsa ta bayyana ƙarara a fili, babu. Saboda haka ni ban ganin laifin shi. Wanda suka yadda su sa shi gaba ya zamanto shine jagoransa a matsayin shugaban wata majalisa ta malamai, wallahi nusu nake ganin laifi. Amma bayan da za mutum ya zo yana taɓar gaza irin wannan, wai da sunan wai shugaban wata majalisa ta malamai, kuma kai ku zira mai ido. Allah ya sa mu dace. To yanzu wannan taɓargazar da i, sai ka zo ka ce ba daidai ba ne, ga daidai. Wani sai ya kalli ba haɗarin abin da ya faɗa ba da hallaka mutane da zai, kawai sai ya kalli ai shi yana da furfura, kai ba ka da furfura. In ba rashin kunya ma, ya za yi mai furfura kamar wannan ya yi magana, kai kuma ka zo kai magana ka ce ba daidai ba ne? Ba zai taɓa yiwa ba. Saboda haka duk wanda ya kawo abu ba daidai ba, tana nan a ba daidai ta ba. Wayan ma kawai shawarar da muke ba wanda za su yi magana, su yi ƙoƙari su nuna wa mutane ba daidai ba, ba sai an kakkasa magana ba, ba sai an yi zagi ba. Eh, magana kaza da aka faɗa to ba daidai ba ne, ga kuma dalili nan a nan na cewa wannan maganar ba ainihin wato daidai ba ne. Allah ya sa mu dace. To da haka Allah sai ya ce wa annabi wa ra'aitan nasu yadkhuluna wa idza jaa nasrullahi wal fath, idan taimakon Allah izo da buɗi. Kuma da Allah haka ya zo bayan shekara 10 ya bar garin Makka, kafin ya dawo a shekara 10 nan ya zo ya fatahu Makka. A wannan shekarar ne, saboda lokaci, da annabi ya bar garin Makka ya fazo zai je aikin hajji ba, wallahi suka ji labari ga annaba nan ya taho yana hanya, suka zo suka tare, suka ce la, ba zai shiga garin ba. Ya tura Usman ya ce ya je ya faɗa musu ba fa yaƙi ya kawo shi ba, kakkumanta fa ɗan garin ne, a nan aka haife shi, an kore shi ya bar garin, yanzu ya taho zai shiga garin, kuma an sake tara hanya an ce ba zai shiga ba. Ya tura ɗan saƙo ya ji ya a sanar da su cewa ba fa yaƙi ya kawo shi ba, ga abin da ya kawo shi. Duk da haka suka ce ba zai shiga ba. Daga nan ne labari ya zo ce an kashe sai da na Usman, wanda aka yi wa annabi mubaya mutum 1400 ko da 500 suka yadda za su mutu sai an ɗauko jinin fansar Sayyidina Usman da aka shi. Daga baya ta bayyana cewa ba haka ba ne. Aka zo aka zauna aka yarjejeniya ta sulhu ta zalunci. Daga cikin wajen yarjejeniyar sulhu aka ce duk musulman da ya gudo daga Makka ya taho Madina, Manzon Allah zai miƙa shi, zai ba su shi. Annabi ya sa hannu ya ce ya yadda. Kai wajen ma sulhun da aka zo, da aka rubuta Bismillahir rahmanir rahim farko, sai suka ce ba su yadda a rubuta Bismillahir rahmanir rahim ba, sai dai a rubuta bismika allahumma. Su ba su san wani arrahmanir rahim ba. Aka rubuta hada ma salaha bihi Muhammadu rasulullahi Suhailan, wannan shine abin da Muhammadu manzan Allah ya sulhu da shi da Suhail. Suka ce ƙarya ne, ba su san wani Muhammadu rasulullahi ba. Su abin da suka sani Muhammadu dan Abdullahi. Dole sai dai a goge Muhammadu rasulullahi a sa Muhammadu dan Abdullahi kawai. Annabi ya ce a goge. To daga cikin sharaɗin aka ce duk wanda ya gudo daga Makka ya taho Madina, annabi zai ba da shi. Annabi ya sa hannu ya ce ya yadda. Daga cikin sharaɗin, duk kuma musulmin da wato ya taso daga Madina ya shiga Makka, za su riƙe shi, ba zai koma ba. Annabi ya sa hannu ya yadda. Aka yi sulhu na zalunci mara daɗi. An gama sulhu kenan, sai ga Aba Jandal da Ababasir sun gudo daga garin Makka a ɗaɗɗaure, ana musu azaba. Sun zo sun faɗi gaban manzon Allah suna kuka, suna ce annabi ya taimake su ga halin da suke ciki. Sai Suhail ya ce to yanzu sulhu zai fara aiki, wa'annan ka bani su in koma da su garin Makka. Manzon Allah ya ce ka ɗauke su ka tafi da su. Nan ne hankalin musulmi ya tashi, suka ga a'a, ga 'yan uwansu musulmi suna cikin bala'i, suna kuka, suna a taimake su. Yanzu haka manzon Allah zai ɗauke su ya miƙa su a tafi da su. Manzon Allah ya ce na yi alƙawari, ni annabin Allah ne, kuma ba zan saba ba, kuma Allah zai taimake ni. To shine da aka tafi da su wayannan mutum biyun da rago wayanda aka abin nan, sai suka yi mamaya wayanda suka tafi da su, sai suka bibbige na bibbigewa, na gudu suka gudu. To yanzu tunda an yi alƙawari da annabi ba za su dawo Madina ba, dan annabi zai mayar da su, sai suka tafi can, suka dai suka kafa wani gari tsakanin Makka zuwa nan, inda harkar su ta kasuwanci. To sai ya zamanto daga nan duk wanda ya musulunta a Makka ba zai yi Madina ba, sai ya can. Sai suka tara daba. To da suka tara daba sai suka yi ƙarfi, wanda suka je gurin suka zama, da suka yi ƙarfi sai ya zamanto su kuma duk in ayarin kasuwancin Ƙuraishawa ya zo sai su tare. To da suka ga bala'i ya yi bala'i, su da kansu suka aikawa annabi suka ce waɗanda suka taru a wannan garin, wannan magana cewa wanda ya taho za a dawo musu da shi bata taso ma, a yi musu magana wani can su ma tashi daga gurin su dawo Madina, sun yadda. To bayan wannan tsawon lokacin ne shine manzon Allah ya dawo ya fatahu Makka, ya buɗe ta. Sai ya zamanto wannan buɗe ta da yayi, suna ganin Makkan ba za ta shigo ba, sai da ta shigo. Amma saboda manzon Allah yana da karamci, mutanen da suka jagoranci mai haka tsawon shekarun nan, ran da ya zo ya samu dama a kansu, ana tunanin zai kashe wani da zai kashe wani, amma haka manzon Allah ya dinga faɗa, wanda ya shiga gidan wani ya tsira, wanda ya shiga gidan wani ya tsira. Shi yasa binciken da aka yi ya nuna cewa musuluncin nan da za mu yi shi yadda annabi ya koyar, ina rantse muku da Allah, wasu idan an ce sai an ba da kuɗi za a shiga addinin musulunci, za su bayar da kuɗi za su shiga. Amma babban mushkilar shine mun yi nan akhlaqu da ɗabi'u na annabin, mun yi nan an yi hannun riga, sai ya zamanto ɗabi'unmu kaɗai da za a yi amfani da su za su iya tallata musulunci ga wanda ba musulmi ba. Amma akasin haka, yanzu ko jiya na gani wata ta je ta shiga supermarket ɗin mutane, ba ta san cewa CCTV kyamara na kallanta ba, ta ɗauki jakan mutane ta rataya. Allah ya sa mu dace. Da haka insha Allah ku yi haƙuri, wannan karatun naku gobe za mu rufe shi insha Allah. Eh mana, yau nawa mamaki kike yi? Gobe za mu rufe karatun nan saboda akwai, tunda na shigo garin nan ne, akwai wasu uzurruka ne da ban samu na yi ba. To in muka dogara da karatun, karatun ba zai yi ba gaskiya. Saboda haka ku yi haƙuri, abinda muka samu Allah subhanahu wata'ala ya sa masa albarka. Da haka insha Allah gobe za mu rufe karatun nan, ku yi haƙuri. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ka yafe mana. Kowa da buƙatarsa ta alheri Allah ya biya masa. Abinda muke jin tsoro na shari Allah ya kare mu daga gare shi. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya da yankin mu lafiya. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك المنان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام.
يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.